Sama da mako guda kenan da kashe Hausa mafarauta 16 a ƙauyen Uromi da ke jihar Edo. Malaman addini sun fito sun yi magana, sun ce ba za su yarda ba. 'Yan social media sun ce nasu, kowa dai ya tofa albarkacin bakinsa, amma a ƙarshe me aka yi akai? Babu. Sai hukumar 'yan sandan Najeriya da ke ba da rahoton cewa sun kama mutane 14, kada wanda ya ɗauki doka a hannunsa, ba tare da nuna waɗannan mutane da suka kama ba ko kuma wata alama na cewa sun kama su ba. Sai shi kuma gwamnan jihar Edo da ya je Kano domin ba da haƙuri da biyan diyya, diyar ma da ba a faɗin nawa nawa aka baiwa 'yan uwa da iyalan waɗanda al'amarin ya shafa ba. To magana gaskiya dai ita ce, Malam Bahaushe, idan zaka sani ka sani, baka da wani 'yanci, baka da daraja a Najeriya. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan al'amari na Uromi kamar ƙwayar zarra ne daga cikin teku. Cin zarafi da kisan wulakanci da ake Hausa a kudancin Najeriya ya wuce tunanin mai tunani. Kuna ina aka kashe 'yan arewacin Najeriya sama da 1000 a jihar Lagos lokacin da Tinubu yake gwamnan jihar? Kuna ina aka kashe Hausa a Ibadan? Kuna ina aka kashe Hausa a Ife? Ga su nan barkatai, wasu ma ba sa fitowa fili, ba a sani, kisan wulakanci da cin zarafi. Amma kuma masu magana na cewa idan ɓera da sata to fa daddawa da wari. Hakika Malam Bahaushe, musamman waɗanda ke zuwa kudanci neman kuɗi, ba sa daraja kansu. A kudancin Najeriya nake zaune, na san abin da nake faɗi. Kai ne zaka taso tun daga garin ka zo kudanci neman kuɗi. Idan ka zo, kaskantaccen sana'a zaka yi ko kaskantaccen aiki, wanda mun fahimci cewa babu aiki a arewa yasa ka taso nan ka zo kai aiki. Amma a maimakon idan ka samu abin da kake so a wannan aiki da kake, ka koma gida ka samu wata sana'a mai kyau kai, ko kuma ka canza sana'a mai daraja. A'a, ka gwammaci ka je gida ka cinye wannan kuɗi, idan ka cinye ka dawo ka dasa daga inda ka tsaya. Gobe da an tashi ana neman wanda za su yi kaskantaccen aiki, kai za a kira. A haka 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 cinye mafi yawancin lokacin da kake da shi a rayuwarka. Kuma wani babban abin haushin shine, idan Malam Bahaushe zai zo kudancin Najeriya, ba zai hawo mota arziki ba. Ya gwammaci a lodo shi a saman babbar mota kamar yadda ake lodo awaki. Ku yi haƙuri da wannan kalma. Haka kuma idan zai koma gida, ya samu yan kuɗaɗen da ya kamata ya hau mota mai kyau. A'a, ya gwammaci ya ƙara koma a wannan babban mota da ya zo. Suna wucewa ana ga Hausawa can za su koma gida. Ana kiransu da aboki ko amamala a yau idan a inda nake haka ake kiran Hausa, ga aboki can ko amamala za su koma gida. Sannan idan ka zo kudancin nan ka ga yadda Hausawa ke bara, sai ka rena kanka, sai ka ce me yasa ma kake Bahaushe. Mace ce dai an ta arewa za ta kwaso su taho kudanci bara. Yaro ba ilimin boko, ba na Muhammadiyya, ba gurin kwana mai kyau, ba sutura arziki, haka zai tashi ya kare a rayuwarsa kullum cikin bara. Kuma idan sun samu kuɗi a baran nan ba daina suke ba, dawowa suke kullum. Ko kuma kaga katon gari da karfinsa da komai yana tura gurguwa a baro suna bara. Dan me kabilu za su daraja mu? Dan me kabilu za su ga darajar Malam Bahaushe? Bugu da ƙari, arewacin Najeriya mun rasa shugabanni masu kishin mu. Ina mai tabbatar maka a yau da a ce 'yan kudanci ko kuma wata kabila aka kashe, aka musu wannan kisan gilla arewacin Najeriya, da tunin duniya ta ɗauka, abin ba zai tsaya a Najeriya ba ko iya Afirka. Kwanan nan muka samu labarin cewa Amerika na shirin ɗora Najeriya takunkumi akan wai ana kashe Kiristoci da yawa, ko kuma in ce 'yan ta'adda na kashe Kiristoci da yawa arewa. To su musulman ba a ganin su ne ko kuma a'a sun cancanci abin da ake musu? Abin da ake yi arewacin Najeriya a kudancin nan ya yi yawa, kuma ba daina za su yi ba, saboda ba mu da 'yanci. Hausa ba su da 'yanci, ba su da wata daraja a idanun mutane, a idanun waɗannan shugabannin. Saboda idan an taɓa ku yau, an taɓa ku gobe, shiru kuke, babu abin da kuke yi. Dole ne a dasa tsoro a zakatan waɗannan mutane idan ana son samun mafita, ana son samun maslaha, kuma a samu wata hanya da za ta raba ma tsakaninsu. In ba haka ba, har gobe Hausawa ko kuma in ce 'yan arewacin Najeriya sun dinga fuskantar wannan ƙalubale kenan. Ban son wannan bidiyo ya tsayi, a ƙarshe zan ce Allah Ubangiji ya ji kan waɗannan mutane da aka masa kisan gilla, kuma Allah ya saka musu. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani.